Barka da zuwa
Autan Hajiya TV.
Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin a dinga sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Me kuke gudu? Kashi na 7. Yunus yana ci gaba da kallon Bishmalen sannan ya ce, Na fahimci cewa Rashabatu da bidiyo ɗin da kuka yi da ita tare da sauran hotuna za ta yi amfani don tona maka asiri. To amma idan aka sace wayar aka goge komai na cikin ta fa? Bishmalan ya ɗan yi jim sannan ya ce, Duk da ina zaton hakan ba mai yiwuwa ba ne, to amma idan aka yi haka shi kenan ba ta da sauran wata hujja, saboda rikodin ɗin wayar ma dole zai fita idan aka goge komai, to amma ta ina hakan za ta faru? Yunus ya sake yin shiru yana tunani, sai daga can ya ɗago kai ya ce, Ina ganin da ƙawarta Sumayya za mu haɗa baki har mu cimma burinmu. Bishmalan ya zaro idanu cikin firgici da tsoro ya ce, Sumayya kuma, kana zaton cewa ƙawarta da suka tsane ni har ita ce za ta ba mu haɗin kai har mu raba Rashabatu da wayarta? Ina, hakan ai ba zai yiwu ba, ka dai canza mana dabara kawai. Yunus ya yi guntun murmushi gami da cewa, ai masu iya magana suna cewa a rashin tayi akan ba araha. Bishmalan ya ƙarasa masa zancen da faɗin haka. Yunus ya jinjina kai gami da cewa, mu gwada wannan hikimar, ƙila ka ga an dace. Ai ina tsoron kada Sumayya ta bamu matsala, yayin da ita kuma Rashabatu idan ta gane shirinmu za ta iya ɗaukan mataki. Bishmalan ya faɗa yana kallon Yunus yayin da ya ce, Wai kai me yasa baka kawo nasara a cikin ranka sai faɗuwa? Ni fa ina yin haka ne don ka cimma burinka na haukan son Maimuna da kake yi, wato yarinyar da kuke soyayya tsawon shekaru 4 ba tare da kun taɓa ganin juna a zahiri ba. Fata na shine na ga ka aure ta, ba wai ka auri Rashabatu ba. Bishmalan wanda wani irin daɗi da farin ciki suka cika sa, sai kawai ya rungume Yunus duk suka kama dariya. Bishmalan ya ce, Na fahimce ka Yunus, na gode da wannan shawara taka, to amma ta ina za mu fara aikinmu na son tarwatsa shirin shashashaccen wadda take mafarkin aure na? Shin ta ina za mu fara? Yunus ya ce, Ka bari tun da gobe za ka fito kasuwa sai mu tattauna a can. Ok to shikenan, bari in tashi in tafi, dare yana daɗa yi. Yunus ya ce, A to, zauna mana mu ci abinci mana, dama ya min yawa. Bishmalan har ya miƙe ya koma ya zauna suka ci abinci. Dama kuma yunwa yake ji, damuwa ce ta sa ko ta kan abincin bai bi ba. Sai bayan sun kimtsa cikinsu sannan Bishmalan ya tafi da alƙawarin gobe za su ƙarasa tattaunawa a kasuwa. Washe gari da safe har kusan 12 na rana, Rashabatu tana kwance bata tashi daga baccin dare ba. Dama kuma ta saba kaiwar haka a kwance har sai sanda ta ga dama sannan za ta tashi ta kimtsa. Cikin gidan kaf babu wanda yake zuwa tashinta har sai ta gaji dan kanta sannan take tashi. Yau ma kamar kullum tana kwance, sai dai ba bacci take ba, juyi kawai take da tunanin abin da ya hana Bishmalin ƙin kiran wayarta. Tana tsoron kada ya ƙi amincewa da magana aurensa a yanzu, domin a kullum da son shi take kwana kuma son shi yana daɗa linkuwa a cikin zuciyarta. Ƙarar wayarta ta ji da alama kira ne ya shigo, sai ta tashi da sauri tana kallon sikirin ɗin wayar da zaton shi ɗin ne ya kira ta. Sumayya ta ga an rubuta, sai da ta ɗan ja tsaki sannan ta ɗaga. Hello ƙawata Rashabatu, ya na ji ki shiru baki kira ni kin shaida min yadda kuka yi da mutumin naki ba? Rashabatu ta yi ajiyar zuciya cike da rashin kuzari ta ce, Ke dai bari kawai, har yanzu fa bai kira ni ba, na so shakku akan lamarin nan. Sumayya ta ce, To ai ba zama za mu ba, bai kamata mu zauna mu zuba mishi idanu ba, ya zama dole a san abin yi. A daidai wannan lokacin ne wani kiran ya shiga ɗaya wayar Rashabatu wadda ke ƙarƙashin falon da ke gabanta. Nan ta yi saurin zaro wayar tare da dubawa, cike da zumuɗi ta ce, Yauwa, kin ga ɗan halak ɗin kuwa, shi yake kira na, riƙe waya kada ki kashe, bari in ji da me ya zo. Sai ta danna malatsin oke ta kara wayar a kunnenta ta ce, Hello nawan, ya na ji ka shiru ne, da fatan ka ga saƙona. Bishimalan ya danne ɓacin ran da yake ji a ransa na kiran shi da ta nawan, sannan ya ce, Eh, saƙonki ya shigo kuma na karanta, kada ki sa kokwanto a cikin zuciyarki, mun auren mu da ke babu wani fashi ko kuma wata matsala, san ba za a samu wata matsala ba. Yanzu ma kiran ki ne saboda ina so ki turo min da lambar ƙawarki Sumayya. Za mu tattauna da ita ne akan zancen auren namu da ke, wato yadda auren namu zai kasance. Rashabatu ta ɗan yi jim tana tunani, ta ya za a ce ita ba zai magana auren da ita ba sai da ƙawarta? Anya kuwa babu wata a ƙasa?
Ya na ji kin yi shiru ne? Ke nake saurare. Rashabatu ta rausayar da kai cikin sanyin jiki ta ce, to shi kenan, bari in turo maka lambar Sumayyar, duk yadda kuka yi da ita na ji daga baya. Daga haka suka yi sallama ta kashe wayar. Yunus wanda ke gefen Bishmalan a cikin babban shagonsa na siyar da suturu wanda ke cikin kasuwar Kantin Kwari, sai ya dubi Bishmalan bayan ya ajiye waya a gefe ya ce, yanzu sai mu jira ta turo da lambar Sumayya. Da zarar ta turo maka sai ka kira ta taimaka kwatancin gidansu. Ina so idan ka je gidansu duk wani salon yaudara to kai mata shi har sai ta amince da za ta sato maka wayar ƙawarta. Idan ma kuɗi za ta buƙata to kai ka ɗibi kuɗin cinikin jiya gaba ɗaya ka zuba a aljihunka don tabbatar da cikar burinmu. Bishimalan ya yi dariya gami da cewa, kai dai ka banni da Sumayya kawai, amma ni na gama shirya komai, kuɗi kuma har na cinikin yau duk na kwashe na zuba a aljihuna. Da 300,000 zan je, sai mun siya zuciyarta wallahi. Nan suka yi dariya gami da tafawa suka ci gaba da hira a cikin shagon sana'ar. Yayin da sauran yaran da suke ƙarƙashin Bishmalen suka mai da hankali ga dandazon matan da suke shigowa don siyan atamfofi, lesuna, materials da shaddodi. Rashabatu ta dubi ɗaya wayarta sai ta ga tuni ashe Sumayya ta kashe. Ta ja tsaki tana neman lambar tata. Wasan kuɗin tsiya, ashe ma ta kashe don kada a cinye mata kuɗi. To ni bari in kira ta. Bugu ɗaya Sumayya ta ɗaga, kafin ma ta magana sai Rashabatu ta ce, kin ga na rasa gane manufar Bishmalen a kaina. Yanzu nan ya ce in tura mashi da lambar ki zai kira ku tattauna. Kuma na tura masa, don haka ina so da zarar ya kira ki duk yadda kuka yi da shi, ki min ko flashin ne zan neme ki in ji. Domin ina zaton cewa ya fara neman hanyar da zai yaudare ni ne. Sumayya ta ce, ni ma ina zaton kirana da zai yi don mu haɗa baki da shi ne akan ƙudurinsa na fasa aurenki, domin na fahimci cewa shi ɗin ɗan duniya ne, ko tantama ba na yi akan maganata. Rashabatu ta ce, ke dai idan ya zo, ki bi shi a yadda yake so, kuma ki min rikodin ɗin duk hirar da za ku yi da shi, saboda idan har ba shari yake son ƙullawa ba, me haɗinsa da ke shi da bai taɓa ganin ki ba ma, ko gidanku ma fa bai taɓa sani ba. Sumayya ta yi dariya gami da cewa, shi yasa na ce miki yana da wayo da dabara, sai kin yi da gaske a kansa. Bar ni da shi kawai, ya zo ɗin zan karɓe shi da duk yadda ya zo wajena. Ai mu ba yara ƙanana ba ne ko kuma marasa ilimi da har zai linke ma a baibai. Zan jira in ji kiran wayarsa. Yawwa, ki jira shi kawai. Kada ma kuma ki manta da rikodin ɗin hirar taku da shi. Dan Allah ki min rikodin kamar yadda kika ce, amma kada ki bari ya gane abin da kike son yi. Nan dai suka yi sallama cike da alwashin son sai sun yi wa Bishmalan kamun kazar kuku. Sun ci alwashin cewa bai isa ya galaba a kansu ba. Minti 5 a tsakanin gama wayarta da Rashabatu sai ga kiransa kuwa. Nan ya gabatar mata da kansa sannan ya buƙaci ta turo mishi da adireshin gidansu. Babu musu kuwa Sumayya ta amsa da to. Da gama yin wayar kuwa ta tura masa da cikakken adireshin gidan iyayenta. Yana buɗe tes ɗin a wayarsa kuwa bai jira komai ba suka yi sallama da Yunus wanda ya tashi ya koma nasu shagon sana'ar. Shi kuma Bishmalen ya ari lifan ɗin Yunus ya ɗauki hanyar gidansu Sumayya wanda ke can Gwammaja cike da farin cikin hakansa zai cimma ruwa. Gudu take yi sosai a motar tamkar za ta tashi sama. Da isowa ta ƙofar gida sai ta ci birki gami da danne hon. Gaba ɗaya ƙara ta cika wajen. Aburo mai gadi ya leƙo a gigice don ganin abin da yake faruwa. Da ganin motar Hayunat sai wangale gate ɗin da sauri yana ɗaga mata hannu. Ko kallonsa ba ta yi ba ta shige da motar. Nan ta fito a rikice ba tare da ta rufe murfin motar ba, ta sa kai cikin gidan tana faman gunjin kuka mai tada hankali. Cike da ɗimauta, Liba mai aiki ta nufo wajenta wadda ta fito daga kicin. Ganin Hayunat a cikin mummunan yanayi ne ya bata tsoro, sai ta ƙaraso da sauri ta amshi jakan makarantar da ta shigo da ita, sannan ta soma jijjiga ta, hankali a tashe take tambayar ta. Hayunat, me ya faru kike irin wannan kuka haka? A can makarantar da kika je ne wani ya ɓata miki rai ko kuwa? Hayuna ta girgiza kai, hawaye kam sai gudu yake akan fuskarta ta ce, Liba na shiga uku, yau na yi babbar rashi, ina zan sa kaina in ji sanyi. Rashin me kika yi? Wa kika rasa Hayunat? Ki mun bayani yadda zan gane. Habba Hayunat, ki nutsa mana ki tawakkali, ko ma menene ya faru sai ka ce ba musulma ba, dan Allah ki tawakkali. Hayuna ta zame jikinta gami da sulalewa a ƙasa tana cewa, ba za ki taɓa ganin wata nutsuwa a tare da ni ba, shi kenan yau na zama mareniya domin na rasa iyayena, su Abba sun mutu. Sai ta fashe da matsanancin kuka. Ita kuwa Liba wata muguwar faɗuwa gaban ta yi, sai ta dafe ƙirji cike da tashin hankalin abin da ta ji Hayunat ta faɗa. Nan ta soma kiran sunan Allah tana salati ta lurƙusa a gaban Hayunat. Anya da gaske sun mutu? Idan ku sun mutu, Ya Hayuna za ta ji? A wani yanayi za ta kasance? Ita kaɗai ba uwa ba uba? Ku biyo mu zuwa cikin kashi na gaba don jin yadda wannan labari zai kasance. Sannan ku yi mana afuwa a bisa rashin zuwan labari kamar yadda aka saba a baya. Hakan ya samo asali ne daga yanayi na wannan wata mai alfarma da muke ciki na azumi. Kun san hidindimin da yawa, ku yi mana uzuri, sannan ku ci gaba da bibiyan mu kamar yadda kuka saba. Kada ku manta wajen danna subscribe tare da danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ci gaba da sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora ci gaban wannan labarin. Mun gode. Domin samun bayanai akan masana'antar shirya fina-finai da waƙe-waƙe ta Kannywood, sababbin fina-finai masu faɗakarwa, littattafan Hausa wato novels masu sanya nishaɗi da ɗebe kewa. Autan Hajiya TV ita kaɗai ce tasha da take haska muku abubuwan da suka shafi nishaɗi,